Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko bisa kan Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu ka fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To wannan hili na Afirka Mu Farka shine hili na fashin baƙi ne na siyasa ta gida ko ta waje. Don haka yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 4 na Zulhijja, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 31 na wata na Mai 2025, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin fashin baƙi. Malam Kabiru, barka da sahiya kuma barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, sannun ku da ƙoƙari, saboda a yanzu yaƙi ne muke na media, yaƙi ne muke na information, shine ake cewa don guerre communicationnelle. To a cikinta ne muke, kuma 'yan uwanmu da yawa sun rubuta a ciki waɗanda har yanzu ba su gane ba ina ne aka dosa. To don haka zan yi magana a game da ɓangarorin da zan yi magana. Zan yi magana dai na farko, fashin bakin da zan yi abin da ya shahi Afirka, musamman in ka kama Najeriya, Niger, duka dai gaba ɗaya dai ƙasashen mu dai na Afirka, abubuwan da suka faru a wannan sati. Don kana yi magana a game da CEDEAO a cikon shekararsu da suka yi, kuma hallo a game da wannan jawabi na yau da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tiani ya yi a cikin talabiji RTN ta Niger, wanda jawabai ne wanda ya masu matuƙar mahimmanci ga duk mai basira, mai lura. Mai lura ake magana da shi, wanda bai lura wannan sai dai kawai a yi addu'a a ce Allah ya sa su gane, saboda ana nan ana yakan mu ta ga ko ina, amma kuma daga cikin 'yan ƙasashen mu muna gani waɗansu suna hutowa da jahilci, suna neman su yaƙi su waɗannan shugabanni na waɗannan ƙasashe. Ko ka kama mana a Malikin ne, ko ka kama mana a Burkinan ne, ko ka kama mana a Nijar kin ne. Shine matsala ta ɗan Afirka. Kullum ina ƙara maimaita, abin iya mini ciwo, wataran sai ka gama komi ya huta daga ranka, gwagwarmayan ma ta huta daga ranka, saboda he ka ce kwakwalen ɗan Afirka kamar dussa ce a cikin kwakwalenmu. Kuma duk irin karatun da baƙin mutum zai yi, to za ka ga ba ya da tsinkayen nesa. Da yawa daga cikin yanzu wannan tahiya da na ce muku wanda suke ba mu matsala, su ne waɗanda suke tsammani su 'yan boko ne, sun yi karatu, su ne yanzu suke yaƙal yanzu waɗannan ƙasashe duka. In ka ɗauka a cikin ƙasashen waɗannan abin akwai abin takaici a cikin shi. To mu da muka shiga wannan gwagwarmaya don ƙasashen wannan namu na Afirka su fita daga ƙarƙashin mulkin mallaka ne, amma baƙi ya rantse shi sai ya zama na cikin mulkin mallaka. Nasaru kuma suna da gaskiya da suka ce a'a, baƙaƙe dole sai an kula da su, mu kamar dabbobi ne. Wato nasara ya ce shi baƙi ba zai iya bayin komi, dole sai da nasara. To shi yasa ababe suke nan suke ta ba mu wahala. Shi yasa ababe suke ta ba mu wahala. Shi ɗan Afirka kana mishi yaƙi, shi kuma iya yaƙalka. Mu yanzu da muka sa kanmu cikin wannan gwagwarmaya, babu wanda ke ba mu taran shi, kawai kishin ƙasashenmu ne muke yi, shi yasa mu ciki. Ba aikinmu ba ne, mun sadaukar da waɗansu lokacinmu ne kawai muka shigo cikin wannan abin, saboda wataran in kai yawo a duniya za ka ga ababe iri-iri, kuma za ka samu darasi da dama. To kash, 'yan Afirka duk sai ka samu jiya sun yi yawon, sun tafi Turai, sun tafi ina ne, amma tunaninsu gajere ne. Illa man rahima rabbi, sai wanda kawai Allah ya kuɓutar da su. To dan haka kenan wannan su ne. In na kare magana bisa kan CEDEAO da abin da muka ji Union Africaine su ma sun huto suna kira na a komo demokradiyya. Kuma hallo da irin yanda muke gani yanzu hare-hare da suka yi yawa a cikin waɗannan ƙasashe na AES, hare-hare na 'yan ta'adda da yawa a cikin ƙasashen AES, musamman a Nijar kwanakin wannan an kashe mu sojoji. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Kuma muna ƙara ƙarfafa ma sojojin mu gwiwa, duk da yake akwai waɗanda suna hutuwa ko a yanar gizo suna so su riƙa nuna sakaki na gwamnati, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wannan shine kwakwalen namu ne har yanzu ababai ne dole ne Sai mun san ciwon kanmu, wallahi sun matallahi. Sai mun san ciwon kanmu. Nasarun waɗannan sun samu gaba. Kuma tun can baya na gaya muku, na ce muku fa yaƙin wannan fa ba a ma fara shi ba. Kamar yadda ke ƙara jaddada muku, wannan yaƙi ne na décolonisation. Wancan décolonisation da aka ce aka yi, ba a yi ta ba. A yanzu ne waɗannan ƙasashe suke yunƙuri su yi wannan décolonisation kin. Parce que duka waɗannan ƙasashe na Afirka da ka gani, hali yanzu suna under colonization ne, suna ƙarƙashin mulkin mallaka ne. A yanzu ne muke nema mu huta daga cikin shi. Waɗannan ƙasashe shi yasa suka yi yunƙurin wannan na su huta daga ciki. To su kuma Tura sun rantse wannan alliance kin sai sun ga bayanta, kuma da 'yan ƙasashen za su haɗa kai su rusa ta. Ai shine abin takaicin. To shine wata ran sai kana gwagwarmayar ma, in ka ga waɗanda suke cewa masana ne suna waɗansu ababe, kawai sai ka ga abin kawai gwiwa ka ta yi sanyi, gwiwa ka ta yi sanyi, gwiwa ka ta yi sanyi. To amma abin da ya samu muka ce jihadi muke yi kenan, Allah ya ba mu lada. Allah ya san abin da ya sa muke wannan abin, ba don wani ya ba mu komai shi ba, ba don mu burge kowa ba. Muna yin shi ne saboda yanda muka ga wasu ƙasashe sun halaka sakamakon haka. A cikin Afirka yanzu ƙasashe nawa aka rarraba? Yanzu ana zowa ta kanmu ne. Na gaya muku, na ce a bisa kan bombu muke a zamne. Kullum ina maimaita muku, na ce on n'a pas gagné la guerre, on a gagné quelques batailles. To yanzu wannan bataille kin ma da muke ci, ana so a koma baya, ana ce ce ku ce bisa kan ababen da ba su taka kara sun karya ba. Ana tugume tugume, a tugumi gwamnati kullum, neman da za a yi a ce an kasa guri kaza. Démocratie shekara 30 aka kawo ta, kuma da aka kawo ta ma daman wata forme ce aka kawo ta colonisation, aka shigo da ita da démocratie kin. Ha, da aka kawo démocratie kin, duka aka shahe duk waɗansu ababe. Ƙasashen mu da duk muna da kamfaninnika, da démocratie ta zo duka aka zo aka yi wannan ababe na gashi da suna ajustement structurel kin nan, aka zo aka sa mu cikin FMI, Banque mondiale, wane ne, shikenan c'est fini. On est tous nos pays sont endettés. Duka ƙasashen mu bashi ne a bisa kan wuyansu. Ta kaka za su huta? Turawa sun gane ne. Haka Turawa suke cewa a nan. Akwai wani abokina, wani nasara ne, yake cewa wallahi iya tani wani lecturer shi, wani professor kin shi, ya ce suna university a lokacin nan. Ya ce kawai professor kin sai yake tambayar professor kin, sai yake cewa wai ya aka yi Afirka kana zancen suna da des matières rares, suna da kamar irin wannan les matières premières da saura, ya aka yi ils sont pauvres, ya aka yi su talakawa ne, suna da kuma arziki na ƙasa kuma su talaka ne? Ce a'a, ya ce ai mu muke talauta su. Ya ce kaga inda muke sa su cikin talauci. Ya ce kuma ban ma so ne 'yan Afirka su samu autosuffisance alimentaire, su samu kwanciyar hankali. Ce mu muke kai musu tashin hankalin. Ya ce duk wani abu da kake ga ke faruwa a Afirka, ce ƙasashen mu ne suke zuwa su haddasa waɗannan ababe. Su 'yan Afirka ba san su iya cutar wani ba, amma mu mun iya cutar su, mu je mu kwashe musu abubuwan su, saboda kamar mun hi su wayo. Ya ce don haka il n'est pas de notre intérêt, bai cikin ajanda kin Turawa Afirka ta yi émerger, bai ciki kwata-kwata. Ya ce to tun da muka wanke musu kwakwale, ya ce kaga irin tunanin mu suke yi. Kuma in ka ɗauka yawancin ƙasashen Afirka duka wanda suka je suka yi coloniser kinsu, sun kai musu abubuwa na culture da sauransu da harshen su da suke. To yanzu da aka ce aka harshe, aka yi ta kawo matsaloli iri-iri. To kai da kace kana cewa révolution, ina za mu iya révolution? Ku diba yanda China suka yi révolution, Mao. Ku diba yanda India suka yi révolution bayan an ce an yi décoloniser, su suka tashi haikan, Gandhi, Indira Gandhi, suka tashi suka yi révolution, suka tsaya haikan, suka koma suka fara invention da saura. Yanzu ina India take, ina Faranshi, ina waye? Ka gama India da Faranshi yanzu? In ka ɗauka sur le plan na médecine, India tana sahon gaba da ita da Cuba a duniya, sun yi wa'annan duka nasarin. Sun tsaya ne, sun yi révolution, sun tsaya da kyau. Cuba kusan shekara 60 suke ƙarƙashin takunkumi, embargo, amma ils sont fiers. Babu irin wahalar da ba su gani ba. Mu shekara 2 kenan an fara cece kuce. A lokacin da aka ce taron ƙasar wannan wanda za a yi shi, in kuna tuna duk masu bibiya ta ne, ni in ta tawa ce a yanzu kalma a yi taron ƙasar nan a dakata, a dakata. To akwai ababe wanda a yanar gizo bakka faɗin shi, akwai irin ababe waɗanda saboda waɗansu sensibilité kinsu da saura ban mu so mu huto mu riƙa faɗin su. To ni ba Nijar ba nake, ban san abubuwan da yake faruwa ba ko a cikin abubuwan da yake faruwa na ma'aikantanmu da sauransu.
Kuma akwai pression na sani da za a ce an yi a Mali, na ga experience ababe diya da na gani. Kuma yanzu bayan shi ne yanzu daga baya aka ta samun matsalolin wannan. Yanzu gashi 'yan siyasa a Mali suka je suka kai karan ƙasarsu a ONU, a Majalisar Ɗinkin Duniya, na dan mi za a yi suspender kin parti politique, dole sai an maido 'yan siyasa. Daga wancan côté kin Algeria suka je suka haɗa kai da su da 'yan siyasar Mali da Faranshi, har aka je aka yi 'yan gouvernement wai an nazil. To yanzu Faranshi wani officiel kinsu ya fito ba a jima ba yake cewa za su zo su kayar da Agali sai ya zama shugaban ƙasar Mali, kuma in 'yan Mali ba su yi hankali ba. Kun ga ajanda kinsu yanda suka ta yi siri suka yi. Ina maimaita muku, Julani kaɗai ya ishe mu darasi. Julani suwa suka yi karyan shi? 'Yan ƙasar gata mu suka yi karyakin shi, 'yan jasus kinsu masu binciken leƙen asirinsu, wanda akwai wani jami'i na NATO, na OTAN, wanda ake ce ma Wesley Clark, wanda ya yi magana an 2000, kusan an 2004, lokacin bayan just an yi wannan événement na nan ƙasar da aka bubbuge waɗannan dogayen gidaje. Tunda na ga muku yanzu taka tsantsan miki, wannan mahaukaci da gare mu a ƙasar mu, rayuwar mu a cikin hatsari ne muke. Kawai muna sacrifice rayuwar mu ne muke wannan abin. To amma sai ka gani wani ma zagin ka ma zai yi, kai kana yaƙi saboda shi, shi iya yaƙalka. Wa'in suna tsammani ko biyan ka ake ko wani abu ake baka. Babu wanda yake biya na ni, ban neman kowa, kowa ban sani ba a cikin officiel ko na OCNSP ko na ba wanda na sani. Tashi ne muka yi muka sa kanmu a ciki, saboda mun san bala'i ƙasa a mata yaƙi ta watse, kaga ƴan uwanka yanda kake gani a wa'insu ƙasashe. Wannan hangen nesan ne ya sa mu ciki, kuma saboda muna da kishin ƙasar mu, ko mun talaucin da muke da, mu zamana lahiya ya himmu alheri. To amma diya bisa fahimtar wannan, diya bisa fahimtar wannan, saboda abin da ya sha musu kai shine kowa ya samu abin da zai sa wannan kuɗi ko ya samu position ko shine duka geggerkin da ake yi. 'Yan siyasa haka ba za su dangana ba, siyasa sun maida ta sana'a. To ko mu a ƙasashen mu da 'yan siyasa ba su yi ba magana, su ma ai alaba ne suke ai. Su ma ai ba daɗi ba suka ji da aka ce a an rushe, su ma ba barci ba za su yi. To a Mali karara, ko da yake na Mali ba ɗaya yake da na Niger, su da 'yan siyasa da sojojin su suka tafi tare ne aka je aka yi kuma ababe suka wannan. To duk da wannan sai ku yi haƙuri, saboda danger kin dama abin da su nasaran suke so rabuwar kai. Kuma yanzu suna nan ga cin nasara, ils sont en train de gagner du terrain, suna nan suna cin nasara. Kuma wallahi in suka zo suka dawo sai mun ɗanɗana kuɗal mu. Kai da kake tsammani kana yaƙal waɗannan gwamnatin, tana yiwuwa in musibar nan ta taso kai za ta fara rubuta da kai. Kullum ina jan hankalin ƴan uwanmu. Allah ya ce mu wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye wata fitina wadda in ta taso za ta iya gama da ku baki gaba ɗaya. To wallahi mu shiga cikin taitayin mu. Na gaya muku complot ne ake nan ake ma waɗannan ƙasashe dankama dankaman complot, wanda na ce muku maganganu mu a yanar gizo wanda suke wallafa yanzu wannan shiri da nake. In suka sa TikTok yanzu, Hausa wannan da nake Angile ake maida ta. Wanda ake dora TikTok, ku je ku diba duk magana da nake an Angile ake maida ta. Hausa nake ko Angile ake maida ta. Yanzu yau fashin bakin da ne duka za a sa ga abubuwan, sai dai in dundunkule wa'ansu dan kasu hutu. Yanzu ai kun ga wannan jasus nake cewa, jasus irin masu makirci na ƙasar wannan, masu zuwa su kulla can, su kulla can, su sa a yi juyin mulki a can, su sa a yi juyin mulki a can. Wanda tun daga lokacin da aka ce bayan yaƙin duniya na biyu, wannan ƙasar da nake cikinta sun je sun sa an yi juyin mulki wajen 64 da bisa kan irin abubuwa na gashi da suna, suna da soft power, wannan soft power, suna da hard power. Soft power shine wannan wanda suke zuwa na gashi da suna taimako da sauransu, da sunan taimako, amma akwai abin da suke viser a ciki. Hard power kinsu shine soji, les militaires, les bases militaires. Ƙasar ga tamu suna da fiye da wannan runduna runduna, base base na sojoji a duniya kusan 850, duk sun kewaye duniya. Kuma waɗannan ƙasashen namu da nake cewa kullum ina jan hankali su yi hankali da Larabawa. Larabawa karnan farautar su ne. Yanzu tun da su sun ga déjà muna taka tsantsan da su, Sai suka turo Laraba, tunda sun san mu musulmi ne. Mu kuma 'yan Afirka, duk abin da aka zo maka da musulunci an tafi da imaninka. Daga kaga mutum Balarabe ne ya sha kamis kin shi, Saudi Arabia ya zo, Qatar ya zo, iya maka kwarjini, kuɗi gare su, waye waye, ya sun zo guraren mu, sai kaga an ka karɓe su. Kuma mun matsalar mu kuma wataran duk irin yanzu abin da zan faɗi irin wannan na fashin baki, wallahi mutanen mu bisu ɗaukan shi au sérieux, sai sun ji wani nasara ya faɗi, kuma abin mu yi ta maimaita shi. Yanzu abin Tulsi Gabbard kabin ta faɗe shi, so nawa na gaya muku wannan opération kin da suke Timber Sycamore, da irin yadda suka haɗa kai da sauransu da Hillary da wannan gashi da suna Jake Sullivan, wanda duk mun san sa anan, duk wani abin da ake anan mun sani. To amma za ka faɗi sai ga wata bai tasiri, amma daga nasara ya fito ya faɗi, to sai ka ga mutanen mu a wu ka gan shi ma saman pan Africanist sun fara abin da baya ba kullum muke faɗi muku. To tana magabatan mu bisu shi ko mu irin abin da kullum muke kira, ko kuma su bon yawanci 'yan ƙasa wanda dama akwai wanda su kawai dama fitina suke nema, ba sa san. Akwai wanda yanzu tun da dai bisu mulki, to za su yi komi, za su sayi mutane saman Facebook ne, saman WhatsApp ne, saman ina ne. Abubuwa ba su da kyau an sai darni tan abubuwan da nake gani. Kuma wallahi ina tausaya ma kanmu, ina tausaya ma 'yan Afirka, wallahi ina tausaya ma 'yan Afirka. To Allah ya kare. Na gaya muku complot ne ake na ƙasashen duniya autour de l'AES. France yanzu kun ga tunda Mali da Algeria suna da crise, to France da Algeria sun kulla. Yanzu su ne har Algerian wanda ina bibiyar su suna maganganu na cewa za su tada wa'annan ko gashi da suna 'yan bugaje na Mali da na Niger da wani waye da horon shi da saura, tunda mu ma ai akwai namu guda da yake can horon shi da sauransu. To duka ne suka ce yadda a galihe sun kawo shi. Kuma in muka yi wasa muka yi barci, yanda kuka ga aka yi asiri, Allah kiyaye. Paske aka ce un homme averti en vaut plusieurs, shine muke ta jan hankali. Muna fatan kal Allah sa abinda muke wannan kin yawan, amma in muka tsaya muke ta wasa muna cece kuce bisa kan muna division kanmu, bisa kan harshe, bisa kan wane ne. Yanzu gashi nan an yi instrumentalize kin ƴan uwan mu Hulani, an je an musu lavage de cerveau, wa'ansu an sa musu wannan. A haka ake yi kuma yanzu da ƴan uwan mu bugaje. Yanzu Mali gashi nan an ɗauki ƴan Mali ne an maida su, an ce a ku ba ɗaya ba kuke, dole sai an ba ku keɓan ku. Kuma na Mali kin menene convoitise kin duka da ake menene arziki ne wannan ba san da Tawudeni kin nan ne, shine horon shi da Algeria suke kallo. To mu a can horon shi ta san an kore ta uranium kin nan, tana so dole sai ta dawo, ta ga kowace hanya in ƙasar mu ƙoniya za ta yi Nijar, horon shi ta rantsi. Kuma waɗannan su ma Amurka da 'yan Union European duka énergie ne ko yanzu guerre énergétique ce ake. Ko a Rasha da ake yi, sai les matières premières ake so a kada Putin. An rasa yadda za a yi da Putin. Putin ma ba a bar shi ba, ana nema sai an mamaye shi, barantana mu kan shi alabe. To din da aka tada révolution kina, me yasa nasaru suka gaza mu komi? Saboda union kinmu, saboda yanda suka ga mun tashin wannan. To ko mun mandakin da za su je su nema a ONU ko ina ba za su samu ba, tunda on est derrière nos dirigeants. To har a yanzu, hal a gobe, hal a gata, ba laifi ba ne in shugabannin an gani kamar akwai abu na kuskure, a huto da salo yanda zaka ba ka ba da nasiha, ka ba magabata nasiha. Dan zaka ba magabata nasiha, salo zaka bi, akwai ladabi. Wanda yake gabanka iya gabanka, Allah shi ya so dora shi samanka kenan, kuma dole zaka mishi ladabi. Bayan da muke ga wa'ansu za su huto suna zage-zage, suna waye waye kaza kaza, non le CNSP waye non wane ne wane ne shugaban habba, kai baka sani gobe tana kai ka zama haka nan. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz, ba abin da ya buwaye Allah. To dan haka Allah shi yake ɗora mulki ga wanda yake so, wanda aka ba mulki kuma hallo ka bi shi. In ya kuskure ka mishi nasiha, tunda haka addini yace, addinin nasiha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, a liman ya rasulullahi? Lillahi azza wa jalla wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa a'ammatihim. Ko ba haka ba malamai? In na kuskure sai ku ci gyara na. Wannan hadisi ne ingantacce na manzon Allah. To sai kaga waɗansu ko malamai ne sun huto, sai kaga da zahin kai an fara garaje ana wannan. To kai malami in ka huto, mabiyanka su ma sai su ji haushi kenan, su ma sai su tsani gwamnatin. Ba a haka nan. Ko kai dan gwagwarmaya, baka san salon da zaka ɗauka ba wanda zaka yi kira ka ba da nasiha. So nawa yanzu anan muna gani in mun ga wani abu sai mu ce to ni dai wannan kamar yanzu nan nake ta Laraba nan, ai taka tsantsan da su, kuma mu kula da su, Ga hatsarin su, in ka tarihi abin da ya faru. Kenan ban mu so ne wani abu a samu akasin shi. Kuma suna shi, kuma duk wanda zaka ma nasiha, ko yau ma'ahinka ne, ka diba ga Annabi Ibrahim yanda yake kiran ma'aihin shi, "Ya abati, ya abati," da ladabi. Wannan shine salo na addinin Musulunci. In kai malami ne, in kuma kai ba malami bane, in kai dan boko ne, to ai kai musulmi ne, kuma kana jin malaman suna wa'azi. Ba haka ba za ka zo kawai gaba gadi ka ce, "A mu ai mun ga ai kaza kaza kaza." To wannan ba aqidar mu bace, ba tarbiyyar mu bace. Wannan shine yanda Turawa suka ci galaba a gare mu. Duka wannan iya cikin hatsari na Turawa. Ba tarbiyyar mu bace, a can baya ba haka ba muke. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan nasiha ce niki. To kun gani wannan da na kawo muku, general kin nan na NATO, Wesley Clark, a lokacin da suka zo da aka yi hari na wannan dogayen gidaje biyu na nan ƙasanmu a New York. To ban na faɗi saboda ababen mu ma kanmu yanzu kun ga wannan suna neman mu. Suna bumbun duka ababe da kake yanzu wannan ƙasar bisa kan waɗannan 'yan kaɗancin da suke can Gabas ta Tsakiya, saboda su yanzu na an sa dokoki iri-iri. To amma duk da wannan muke ta ƙoƙari mu janyo hankalin 'yan uwanmu yanda duniya a rikice take yanzu, komi iya faruwa. Suka sa ƙasashe guda bakwai a cikin list kin nan wanda za su kai su mamaye saboda a taimaka ma 'yan kaɗan. 'Yan kaɗan wanda suke can kusan Egypt. Tunda mu yanzu anan hatsari ne wa, ko ba kun gane ba? To don haka daga nan wannan ƙasashe guda bakwai a cikin su ɗaya ta musu saura Iran, suka rasa yadda za su yi. Siri yanzu ai kun gani, ai Julani da aka kawo shi aka sa Julani bras droit kin shugaban ISIS ne, Abubakar al-Baghdadi. Kuma na kawo muku waccan opération kin Cyclone, ya aka yi aka yi ta. To hali yanzu duka continuité kin ta ce, parce que mu 'yan Afirka ba mu karanta tarihi, kuma in mun karanta tarihi ban mu ɗaukan darasi. Kamar yadda shugaban ƙasa a wata fitowar shi da yi ya ba ku labarin duka, kuma duka mun sani yawanci duka ba wa'ansu wanda suka tayi 'yan soi-disant intellectuel kin duk ba kun karanta ba histoire à l'école, que ça soit au collège, que ça soit au lycée ou bien à l'université. Il y a des docteurs même en histoire, tu vas voir, mais ces gens-là, mutanen nan, babu wata yar da suke ka a cikin wannan abin da ake kawo bai shahe su ba. Kowa in ba biyan shi ba za a yi wani abu za a bashi wa dan Afirka, sai a zo a muku ɗauki ɗaya ɗaya sai an kashe ku. Nasaru sun gane, sun gane, suna exploiter kin ignorance kin mu. Ko ka ce kai wai ka je ka samu diplôme, shi yasa nace en Afrique on n'a pas assez d'intellectuels, on n'a que des diplômés. Saboda être intellectuel ne veut pas dire aller à l'école et avoir de gros diplômes. Il y a des gens qui n'ont jamais été à l'école, mais ils réfléchissent mieux, plus que ceux-là qui ont été à l'école, qui ont les doctorats et consorts là. Yanzu wanda suke gwagwarmaya a ciki, ai wanda ba su taɓa diya wanda ba su zuwa l'école ki ne ma. Ku diba ku ga wanda suke hawa ko TikTok ko wanda suke kaza. To a nan ƙasashen namu tsahin gwamnoni ne, tsahin senator ne, tsahin wannan congress men ko congresswomen, za ka gansu suna hawa bisa kan télé, bisa kan TikTok, bisa kan Twitter, duka wanda suke suna ka contribution kinsa a ƙasashen su. Amma banda Afirka, Afirka kowa kwami ne, in ya samu iya gidan shi kawai, iya jiran position, iya jira ayi nommé kin shi, iya jira shikenan. Shi yasa ban mu iya kera komi, ban mu iya komi, mun mai da komi kawai kai dai kana zama na kwam a biro, shikenan, dakuta, title, titre, voilà, an yi noman ka kaza, a'a, il a eu quel poste, il a eu, shikenan kowa. Shi yasa nasara ce gashi da suna ventre plein, nègre content. Voilà, c'est ça. Shugaban kasa ce shi bai so ya utiliser ki wannan terme kin. Yau na shurare shi ai duka. Ya ce a shi bai so yi. To ya za yi? Mu muka rena kanmu. Shi yasa suka rena mu. Mu muka rena kanmu, shi yasa nasaru suka rena mu. Ka darajanta kanka mana. Ka gani in wani ya rena ka. To wannan shine. To yanzu ana yunkurin a fito daga cikin wannan sarƙaƙe da muka samu kanmu, wa'in sun rantse su a sai sun mai da mutane baya. Tun da aka fita daga cikin wannan assises kin aka fara cece kuce. Kuma na san sai ya biyo da yawa masu bi na, ai kun sani. Da yawa wanda suke bi na. To daga assises kin nan da aka kare ta, ababe sun yi ta fitowa. Da yawa sun yi ta ababe iri-iri, da yawa irin kullum message kin da nake samu. Alhaji Bubakar, ya kamata ku yi kaza, ya mutanen naku mu ban mu gane ya aka yi kaza, ya kaza. Kullum muna yi iya gwargwadon mu. Mu fahimtar da mutane, ku kiyaye. Wannan hanyar da kuke bi ba mai kyau bace. Kullum moi je reçois des messages. Yawa. To Allah sa mu dace. To bari mu dawo kan ɓata lokaci, parce que akwai maganganu da yawa. Wannan jan hankalin za mu ci gaba da yin shi.
Kuma diya waɗansu wallahi sai sun kama muguwar hanya in suka ji irin nasiha da muke. Wallahi diya sai su kira su ce wallahi wani da ni na samu ɗan shakku a game da wannan harkar, amma yanzu dai tunda muka ji kuna janyo hankali kuma kuna fahimtar da mu, wallahi alhamdulillah, vraiment yanzu kuna rassurer kin mu, kuna édifier kin mu. To dole ne, on est dans une guerre informationnelle. Shi yasa kenan c'est bon a ce a kowane lokaci ana samun jami'an su gwamnati CNSP suna hutowa a sati at least ko da so guda ne su riƙa wannan, parce que ƴan uwa diya sun yi ta kuka na communication kenan. A ce ko gashi da suna wanda suke chargé da harkokin na harka ta information da sauransu, a ce vraiment in ma shugaban kasa bai huto ba a sati, ka a ɗauki tsawon lokaci, parce que tsawon lokaci da za a ɗauka a lokacin ake manipuler kin mutane, ƙananan ƙwallo a lokacin ake manipuler su. Duk wani abu iya hutowa, shugaban kasa iya message à la nation, iya zawa zo ya rassurer kin mutane, les troupes namu da sauransu, a yi galvaniser kin su, kamar yadda Putin duka da waɗannan duka shugabannin kasa wannan na tura haka suke yi, haka suke bisa tsaya su ɓata lokaci. Putin lokacin nan da Macron ya fito ya je yake ba da désinformation, yake ce au français ya ga ma citoyen kin shi a wane ne Putin, voilà, c'est un manipulateur, Poutine, voilà, voilà, c'est un envahisseur, waye il a envahi l'Ukraine, waye waye kaza kaza, et il veut wane ne kaza kaza. Shikenan Putin ya fito ya ce wai Putin ya tafi Afirka kuma zai sace musu wannan gashi da suna rare earth kinsu, shine matière première kinsu da sauransu. Putin ya fito ya maida mishi murtani sur le champ, babu wani ɓata lokaci. Putin ya maida mishi murtani ba wani ɓata lokaci, ya ce in akwai manipulateur wanda yake manipulate kin 'yan ƙasar shi, ya ce kai waɗannan shugabanni na Turai duka ya gama su yayi jami'i. Yace kuma mu wace matière première, ya ce ba ga ma Rasha, Rasha muna da gas, muna da uranium, duk wani abu da ka sani Rasha tana da. Kuma Rasha a girma a kakaf in ka ɗauka duniya babu wata wadda ta kai Rasha girma. Babu wadda ta kai Rasha girma a superficie. Matière première ba wadda Rasha Allah bai ba su ba. Amma tura suna gani sun gaza shiga su ci. Ba yau ba suke hangen Rasha, amma ina sun tsaya sun haɗa kansu, 'yan Rasha sun haɗa kansu. To donc voilà, kenan mu gane ai ba babu wai wani abubuwa ba ne wanda matsaloli da ba za a samu ba daga kotekin gwamnatin, amma haƙuri suke saboda ƙasar ta tsaya, unité nationale ta tsaya daidai. Duk waɗansu ababe matsaloli sannu sannu in dai ana hutuwa da ladabi kuma ana ba da conseil, ana janyo hankalin su shugabannin, ai 'yan adam ne suna shurare, za su gyara inda suke kurakure, ko ba haka ba? To wannan shine abin da nake so mu gane. Putin sur le champ ya zo maida mishi magana. Tunda Putin bata kwana a cikin shi. Haka shekaran jiya da Donald Trump lokacin da an yi wani attack ne. Attack ko dai bari in bar wannan magana, zan dawo ai maganar. Kan mu shiga wannan, bari yanzu dai mu shiga magana ta CEDEAO, saboda kal in je in yi awa guda yau. Saboda maganganu suna da dama. Dan dai mu riƙa kama mutane yanda duniya take tahiya. To amma dan Afirka bai ɗauka. Babu ruwan shi. Shi babu ruwan shi, kawai abin da ya sani kawai cikin shi, shi abin da zai samu shikenan, daga ya samu shikenan. Presque duka haka muke. Illa man rahima rabbi, sai wanda kawai Allah ya tsira da shi. To CEDEAO sun cika shekara 50. An je Abuja, wannan gashi da suna Lagos, tunda a can aka yi wannan kinta, don ka a Lagos aka yi kare kinta ne. Abuja ne suka tafi suka yi taron nasu. To ina gani an yi taro dai na cikon shekara 50. Na dan kalla don ka ababen da suka huce, na shurari jawabi na Yakubu Gowon, wanda yake shine wanda kaɗai ya yi saura a cikin waɗanda suke les pères fondateurs, waɗanda suka ƙirƙiro ita wannan ƙungiya ta CEDEAO. Wannan ƙungiya ta CEDEAO ko ECOWAS an ƙirƙiro ta ne a cikin Mayu na 1975, shine Mai, don ka ina ga le 28 mai ne don ka 1975, wanda dukkan su yawanci les pères fondateurs sojoji ne. Su ne su General Seyni Kountché, su Eyadéma, su abin ne Lansana Lami na abin ne na Burkina, don ka da dukan su ne ina gani gashi da suna da su Yakubu Gowon kin da sauran da duka. Bon voilà. To Yakubu Gowon shi kaɗai ne Allah ya ma tsawon rai. Ya yi jawabi, to kuma hallo a jawabin shi da ya yi, don Yakubu Gowon shekaru sun tahi, amma inda Yakubu Gowon kin na jiyan ne, wanda yanzu shekaru ba su tahi ba da sauransu, wanda ababe diya yanzu in shekaru suka tahi sai a hankali. Amma Yakubu Gowon c'est un vrai panafricaniste, na yarda da shi bisa kan aƙidar shi, yanda horon shi da Ingila suka so su raba Najeriya, in ba dan jajircewa Yakubu Gowon ba da Najeriya bata nan inda take a yanzu. Shi yasa nake jinjina mishi a kullum, nake cewa kuma 'yan Najeriya bisu wannan kin bisu ba da hakki wanda ya kamata a ce a game da Yakubu Gowon. Wa'an sai kai tsammani ma Yakubu Gowon kin ya mutu.
In ka ji ana zancen yawancin Yakubu Gowon, yawancin mutanen mu sai kaga 'yan arewa ga kawai an mance da Yakubu Gowon. Ka ji dai an yi zancen Abacha, eh, Abacha yayi, alhamdulillah, namijin duniya ne, ko IBB, eh, ko wannan. To amma a kakaf in ka hudda mun Sardauna da Tafawa Balewa da Akintola, to Yakubu Gowon wannan iya cikin wanda a yau Najeriya take inda take, saboda ya yi ababe. Duk yawancin kamfaninnika an da Yakubu Gowon aka yi su. Naira Yakubu Gowon da shi da ya sa Awolowo, Minister of Finance, aka kirkiro ta. Yakubu Gowon shi nationalize kin wannan kin NNPC. Yakubu Gowon shi huddo banki ta Najeriya. Kenan ba za ka gaya ba yanzu wannan shugaban ƙasa aka zo aka so a raba Najeriya gida biyu, horon shi da makircinta da ita da Gabon, gashi da suna da Felix wannan Houphouët-Boigny da shi da Omar Bongo, aka haɗa kai da horon shi, kamar yanzu yadda ake haɗa kai da Najeriya da Benin dan a zo a kawo ma Nijar hari ko a kama IS hari. Wancan lokacin haka aka yi. Yakubu Gowon ya tashi ya jajirce, ya nemi agaji na Rasha kuma hallo da na Nijar. Aka so abu ta Nijar, Nijar ta kiya. Ha to hutowar Biafra, daga hutowar Biafra ne aka kirkiro ita wannan ƙungiya ta ECOWAS, saboda Biafra an yaƙin Biafra shekara 3 aka share ana Biafra. Ina ga an fara yaƙin 1967, aka fara shi ya kare wajen 1970, shekara 3 da aka share. Kuma is one of the bloodiest war da aka yi a Africa, a African history. Kuma Yakubu Gowon ya duka nasarin ne hede tsine musu, ko journalist da suka zo, Yakubu Gowon hede wannan kinsu, ya ce munafukan banza, munafukan wohi, ya ce ku tashi ku ku bani guri, ya kore su. To yayi magana na cewa ya so 'yan ƙasashen nan na IS su dawo a komo yanda aka tsara ta, da shi da duka 'yan uwan shi wanda suka riga shi zuwa gidan gaskiya. Haɗin kan 'yan Afirka iya da kyau. Kuma ya faɗi manufar da aka tsara ta, manufa ce ta a haɓaka tattalin arziki na ƙasashe don su nisanci kansu daga mulkin mallaka na Turawa, kuma a samu a dangantaka duka wannan a maido kamar a dunkule Afirka nan ta yamma. Wannan shine vision kin su Yakubu Gowon. To Yakubu Gowon da ƙara zai hece. To kuma daga bayan za ababe sai muka gani yanzu an ƙwace mu ita, an yi hijacking ƙinta. Kuma yanzu ku gyara, ku gyara zancen yanzu waɗancan abin da yasa suka fita, ai ga abin da yasa suka fita. Kuma a cikin tsarin da aka yi, ai babu zancen cewa mu da muka kirkiro ta dan wata ƙasa an yi wani abu a je a kai mata hari. An yi da dan taimakakeniya, ba dan a haɗa kai da Turawa ba. Da haka ya kamata babana Yakubu Gowon ya faɗi. To akwai tsuha, ina iya bashi wannan uzuri, ina iya ba shi Yakubu Gowon. Yakubu Gowon gwarzo ne, gwarzo na ne. Eh, ina son Yakubu Gowon, eh, saboda achievement kin da yayi a nan, in nace zan yi shi iya da yawa, kundi guda ne Yakubu Gowon. Eh, iya cikin library namu na Afirka yanzu wanda yake walk on earth, wanda yake tahiya a ban ƙasa. Ni dai kai a duka yawancin shugabanni na Afirka zan iya sa maka Yakubu Gowon iya cikin gwarazan Afirka. Eh, duk da yanzu in ka ɗauka Niger, Nigeria ma yawanci Yakubu Gowon kin mutane da ba san tarihin shi ba, ba san achievement kin da yi ba. Amma ka je ka diba, ka je ka nemi tarihin shi. To Allah ka samu dace. Don Yakubu Gowon ya yi gwada kamar mahimmanci na demokrasi da sauransu. To tunda shi ai ɗauko shi ne suka yi da sauransu, to mu ga abin da muke so, za su ɗan tsatsara wani abu, eh, su ɗan sa mishi su ce to ga abin da muke so ga wannan, eh, tunda kai latije ne kai kira da sauransu. To ai har yanzu ils sont sous la pression des Occidentaux, su sai dai yawokin da Union Africaine. Union Africaine ita ma shekaran jiya suka fito ba kumiya ba tsoron Allah, duk balakin da ake a IS ba su taɓa ba za su kai magana a game da IS ko su kawo musu agaji a bisa kan duk wani abu na ta'addanci da ake ma waɗannan ƙasashe na IS. Amma can suka yi a suna kira maza maza a koma ordre constitutionnel, wanda ga su ordre constitutionnel, ga su Alassane Ouattara nan suna yin quatrième mandat a bisa kan jinin mutane, wanda a Cote d'Ivoire har fille kan mutum an yi. Bayan hakan ga yanzu gashi nan Talon iya nema ya troisième mandat, gashi nan sojojin Benin an kashe wajen 70 a ran nan dan a zo a kawo makamai, kamar yadda shugaban kasa hudi. Ai da mun na wannan fashin bakin ku na ce wannan attack da aka yi a Benin dan a kai makamai ne a ba waɗannan 'yan ta'adda. Eh, déjà Français suka gaya musu ga position kinsu, ga position kinsu, ga su lokacin da suke barci kaza kaza, ku je ku kashe ku kwashe waɗannan, an yi livraison, sai ku je ku kwashe. Abin da ya faru ne aka kashe sojoji wajen 70, waɗansu suka faɗa rijiya, waɗansu suka faɗa ruwa. To ku diba gonan terror da ake samu, kuma da yake wai baƙaƙen ne za a ɗauka. To dole ne nace sai mun sake salo, dole ne, parce que nasaru so suke duk mu kare kanmu ne. Waɗanda ake kashe 'yan ta'addal yawanci duka sai dai Africain. An yi utiliser kin Hulani yanda can baya aka yi utiliser kin les Tuareg, kuma a yanzu su ma yanzu can Mali Tuareg kin ne ake utiliser, France da Algeria da sauransu. Wai da ƙasarka A zo a ce maka, a sa maka wani ra'ayi, ka je da kanka da kanka ka rusa ƙasarka. To wani irin abu ne ba zai sa ba nasara ce mu dabbobi ne? Pourquoi les Blancs ne va pas nous qualifier de sous hommes ou bien quoi ça, moi je ne sais pas. Hein? Mais ça fait mal. Hein? Amma a yanzu jiya muka tashi révolution kin wannan comme un seul homme au Niger. Daga nan he da na tashi na tahi. An rihe hanya har sau biyu wallahi, ana canceler kin flight kina, vol kina, me sai da na tahi har escadrille. Mun tahi neman wani abu gurin wani, mun je mu gani kuma mu yi galvaniser kin mutanen mu da sauransu duka, ba su courage da sauransu. To ƙasar wannan kwanciyar hankalin mu shine namu. Yanzu ku diba Sudan, shugaban kasa biyu, Libya, shugaban kasa biyu. To haka suke so Sahel, yanda suka yi balkanisé kin wannan Middle East, wannan agenda kin ne iya cikin wannan list kin nasu. Ina gaya muku, opération kin wanda suke yi, sai nan da shekaru za su huddo sunanta. Ababen da suke horo a ban kasa, na ce muku a bisa kan yanar gizo ban ma faɗin shi, saboda muna tsoron rayuwar mu. Eh, makirci da yawa suke kulla ma na Sahel kin. Akwai ababe da shugaban kasa ya zayyano a cikin maganganun shi da yi, waɗanda na ɗan yi bayanin sa a dunkule, amma an shugaban kasa da ya message yau ya ɗan warware ababe. To kun gani, to mu muna so officiel in suna fitowa suna bayani kenan, mu he mu ƙara a bisa kan nasu. Eh, sai mu ƙara a bisa kan nasu. To shi yasa communication, la communication est très très importante, parce que la communication est le quatrième pouvoir d'un État, sinon même les premiers pouvoirs, on va dire, ou bien deuxième, parce que in baka da communication za a ci ka da yaƙi ne. Shi yasa a nan ga Amurka kowace sahiya sai an yi briefing kin Donald Trump, a gaya mishi abin da ke faruwa a Rasha, a Middle East, a cikin gida, a wajen gida, politique interne et externe. Dole ne sai ya kai a ce ko da a sati an samu officiel na ƙasa ya fito RTN an yi bayani duka, surtout mu yanzu da muna cikin tashin hankali ne, muna cikin yaƙi iri-iri. Parce que in na yanar gizo ne za a bari yanar gizon, su 'yan siyasar da Faransai ke su ne za su yi dominer, parce que ils vont investir de l'argent, za su ba da kuɗi ko ina, duk inda suka san wanda za su kama musu za su yi. To amma kuma wata ran akwai irin fashin baki da ba za ka iya bai in baka ji wani abu ba officiel sun huto sun haɗi. Toi, tu peux pas sortir pour donner une fausse information ou bien pour faire des analyses erronées. Dole ne sai mun ga su les officiels na CNSP sun huto sun yi magana, mu kuma a lokacin nan sai mu huto mu kara. In akwai shawara da za mu ba da, mu ba da shawara. Kuma an akwai abubuwa wanda za mu ce ma 'yan ƙasa su kiyaye, su yi kaza pour la bonne marche de cette révolution. Nous, on est là pour contribuer, on est là pour conseiller. Donc voilà. Mais complot kin da ake yin ba kaɗan ba ne, wallahi sun matallahi. Yanzu kun ga yanda suka yi utiliser 'yan siyasa da yawa. Yanzu Mali, abubuwan da suke faruwa. Burkina, mutane nawa aka yi ta saya don a zo a yi assassiner kin ba Allah wannan yaron wannan? A Michael Langley shekaran jiya ta Kenya. Kun ga interview kin Michael Langley a Kenya, da ta tambaye shi ta ce, a menene kake ma Ibrahim Traore kaza kaza waye, kaga the African are very angry and even the African American, they are not happy. Sai ce a ya ce, "I'm a four star United States Marines Corps General." Ya ce shi c'est un général d'armée Marines américaine 4 étoiles. Donc kenan pour lui, c'est pas un Africain ou bien quelque chose d'autre zai zo ya apologize. Aka tambaye shi aka ce, "Why you have to apologize? You have to apologize to Ibrahim Traore?" Sai ce, "No, I don't have to." Ya ce no, il n'a pas à s'excuser. Et c'est ça l'arrogance des Américains. Mutanen mu haka suke mana. Wawansu da suke yana cewa zai yi apologize, ba zai taɓa yin apologize. Mun barantana soji yan général 4 étoiles na Amurka, su da suke gani kawai Afirka wannan kawai wannan kinsu ne, propriété kinsu ce. A suna ga horon shi ma duniya gaba ɗaya ma propriété kin Amurka ce. Ko da baki ne, kakku yi tsammani dan baki ne wai zai ga wani tausayin yan Afirka. Obama ba baki ba ne ya je kashe Kadafi? Kadafi iya ce, "My son, my son," amma ya ce, "We will finish the job." Dan haka mu muke nan cikin ƙasashe wannan, mun san mentalitan su, mun san yadda aqidar su take, mun san yadda hatsarin su yake. Kuma a yanzu suna tahiya da Larabawa. Yanzu Burkina ba sun tafi ba kwanan nan, an tura wata, ko aka ce ko su secrétaire menene chargé des affaires africaines wai a Afirka. Kai, Allah Allah ka cece mu. To an tura su sun tafi Burkina. Mu da mun daga mun gana saru sun zo, to kwarjini suke mu.
To in ka zamna cikin su, to mu yanzu, ni yanzu kamar ni wannan nasara zai mana wani kwarjini? Shekara ta nawa a cikin su, tare da su muke, tare da su muke aiki. Kwarjini kuma duka irin makircin nasara mun sani. Musamman mu nan mun jima nan, mun san abubuwan su. Don shi yasa muke avertir hatsarin su. Komowa za su yi, suna neman su komo ne da ƙarfi. Sun haɗi ko a nan hirin da aka yi, an tambaye shi Michael Langley, to ya ne yanzu za a yi? Ya ce dole ne sai sun komo démocratie. Haka ya faɗi Michael Langley. Ha? Donc voilà ce qui est en jeu. Donc de faire très attention. Wannan division bai gyara mu. Yanzu ya kamata a ce an sami unité nationale. Yanzu ya kamata a ce mun yi accompagner waɗannan gwamnatin namu. Haka dukkan révolutionnaire aka bar su. Kadafi, 'yan Afirka suna kallon shi aka kashe shi. Ina amfanin Union Africaine? Ina amfanin CEDEAO? Wanda duka c'est des organisations qui se sont balkanisées à l'Occident. To me za su taimaka mu? Wanda su suke financer kin duka wannan kinsu, budget kinsu. Ils travaillent pour l'Occident. C'est des syndicats des chefs d'État. Babu ruwansu da peuple. To CEDEAO da aka yi ta, c'est pour le peuple. Mais yanzu sai ta kasance syndicat ne kawai na activist, kamar yadda wanga ya faɗi Ambalo da suka je suka ce a ya za kai kai, ya ce a kai wannan makircin da ake tare muke yi, ni na sani, dan haka to ku tafi, ba nan ba za ku zo ku tafi AES. Donc voilà, c'est ça, c'est ça l'Afrique, hein. To shi yasa nasaru suka rena muke cewa banana republic. Abinda suke qualifier kin Afirka banana republic, eh, république bananière. In sun zage mu mu yarda. Yanzu ba gashi tsakanin mu muke cin kanmu ba? Tsakanin mu yanzu wai muke cin kanmu. A shekaran jiya muka tashi mai qu'est-ce qui a changé maintenant? Qu'est-ce qui a changé? A irin wannan haine kin da muke da ta juna, aka ce a huto a yahe ma juna don mu goge wannan zikiru da yake cikin zuciyarmu da baƙin ciki da hassada da gaba. In ba mu wannan kin shi ba, wallahi duka za mu rushe kakafkin mu. Wa'annan ba mu san ba yaƙi ne, ina gaya muku, mutanen mu san yaƙi ba. Yaƙin in ya faru baka sani ba kai, in kuka tarwatse da kai da iyalinka, sai yau tanadi, sai ranar kiyama in kun gamu. Kenan baka ma kanka gata ba, neman ka zo ka yaƙi waɗanda suke su suna nema su huddo ka daga cikin wahala da ake. Kuma duk wani achievement da waɗannan bayan Allah suka yi tun da suka karɓi mulki kusan shekara 2 a yanzu, duk abin da suka yi na progrès, wai sai kaga an rumtse ido ko abin da za a diba sharri. Ha, ai yau ma an yi kaza, an kakkashe kaza, kuma ai soja mu sun ce kaza, soja mu sun ce kaza, soja mu sun ce kaza, dan a ƙara raunana ƙarfin gwiwa soja. Wa'annan akwai wanda suna kwance 'yan siyasa za su ba su 'yan kuɗaɗen su, su je su ce to ku je ku yi, ga kuɗin data, ga kuɗin waye waye. To mu kuma sai dai ma mu sa mu ba da mu ce a waye kai, sai dai mu hudda daga aljihun mu ba da. To wani za mu ma aiki, ƙasar ce muke ma, wani za mu ma aiki. 'Yan siyasa diya ai na san sai. To na ga muku tazarce ma a nan mu muka yi ta zamanin Tanja. Kenan ita ce aqidar mu, san ƙasar, vision kin da gare mu, arzikin da Allah mu ya amfane mu, wanda shine kullun su wannan shugabanni abin da suke yi kenan. Ha? Sun zo su kwato mu hakkin mu. Yanzu ku diba China, abubuwan da ta yi, wanda shugaban kasa ban kaɗo, wanda yanzu zan shiga le jeu trouble de la Chine. Yanzu shin tun da aka huddo pétrole kin nan, Allah jikan Baba Tanja, aka mishi kudeta, 'yan siyasa suka zo, 'yan démocratie suka zo. Daman kudeta kin da aka yi na Tanja na Faransa ne, Faransa ta mishi kudeta saboda Sarkozy a midi ya zo mai iya karkarwa. Tanja ya ce sai an yi réviser kin wannan accord minier kin na wannan gashi da suna, sai an yi réviser kin shi, code minier kin sai an yi réviser kin shi, parce que ana cutar mu. Sarkozy da gudu ya zo, eh, ya ce in kana neman babban mutum, ya ce Tanja ne, nuna Tanja manahuki mai gwaiwa, a mai gwaiwa taw. Donc voilà. To wannan abin da ya faru kenan da ya tahi ya ce to Tanja, voilà, donc shikenan, il va les vitrifier comme il a vitrifié Gbagbo. Aka je kuma aka ɗauki yan uwan mu aka je aka yi, a shikenan. Haka aka yi na Bare. Bare ya huto ba Allah iya so ya hudda ƙasa. Muna ji muna gani. Bare ni ma na so shi lokacin da ya zo. Mu duk 'yan gwagwarmaya wanda suka san ni, ku je ku tambaye su. Ba wani ba muke ma, in dai dan siyasa ne ko siyasa za a ce mu so ko dan saboda wani, da tuni mun wannan kwa mun shiga cikin wannan abubuwa na rashin gaskiya ko kuma abubuwan da ba za su sa ƙasa ci gaba ba. Ana son waɗanda suke kishin ƙasa su tashi Kuma dole ne sai an tabbatar da justice, duk wanda suka ci amanar ƙasa dole sanda ta buge su. Kuma ana bisa kan hanyar ana yi. Yanzu ba an sa komai, an sa kundin tsari, abu abu a sannu. To a'a, mu gaugawa gare mu, ko shekara 2 ba a yi ba. Waɗansu révolution da suka yi da aka yi wajen 10 ans, 15 ans suka fara cin ribata. Na ta baku misali na Iran 1979 da Ayatollah Ali Khomeini ya zo, Ayatollah Khomeini, Ruhullah Khomeini, jeune ne tada tun iya France yake turo musu lettre. To shi yasa nace dole sai mun san alƙiblar da aka ɗora mutane a bisa kan révolution kin, su san révolution kin da ake yin ta saboda goban su ne. Duk tarihi da aka kawo muku na lokacin nan, pénétration coloniale, yanda aka kakkashe kakanninmu, wannan bayya bukutuna, yanda ake kama su a yi pendre su, dabba ta zo ta ci su a cikin daji, yanda aka same su aka ɗauki daga cikin wannan kin aka kasa ƙasashen wannan Amérique, Amérique du Sud, ina ne duka aka kai baƙaƙe ko ina duniya aka yi esclavagisé su. Amma baƙin mutum baka ɗaukan darasu. Ha, wani irin bone ne bamu gani ba, amma ba za mu iya bayin haƙuri. Kuma Allah ya ce shi bi sannan a cikin al'amari, shi yasa Allah ke nuna mu komi abu a sannu. Shi yasa duniyar ma gaba ɗaya Allah ya halicci sama da ƙasa a kwana 6. Ai Allah kawai in wa idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In ya tashi wani abu ya kasance, Allah ya zai kun fayakunu, kun shikenan abin ya kasance, fayakunu, kasance sai ya kasance. To me yasa muke gaugawa? Me ya sauya? Menene sai na speaking ba su yi a yanzu? In shawara ce za ku ba gwamnati, sai ku ba ta shawara. Amma zagi, calomnie, tsinuwa, la'antar su, anami mi suka ci naku da suka zo kawai suna nema yanzu huddo mu incin mu? Yanzu Soraz, wa'annan les trois DG da suke cin zarafin ƴan uwanmu da suke can suke aiki a can, ƴan Soraz nawa suka kira ni suka kawo mini kukan abin da ake musu? Ƴan Soraz diya daga cikin ouvrier su ko manajojin su da yawa sun kira ni. Akwai abokai na diya da suke can, yanda ake cutar su. Na baku misali Azelik wadda take can Somina, wannan mine kin nan tamu ta Somina, wadda Chinois suka yi aiki, Chinois har da kan Nigerian sun yi. Ba na ka ba a nan lokacin da ne yanda suke exploiter kin mu. Qu'est-ce que les Chinois a dit? Chai, les Français ne vous ont pas bien éduqués. Kenan nous on est comme des animaux. Chinois kin ya gayi. Ah, to j'avais un ami a lokacin da il était superviseur a can. Aka sa akwai caméra a shi. Aka tayi aka gai gendarmerie, aka ce gashi nan wani Chinois ya kukkuta wani Nigerian. Aka tahi da gudu, gendarme da suka zo, Chinois kin suka juye wannan kin caméra kin, sai ya ce ai wasa ne suke. Wai shi kuma ya kukkuta shi ne. Wai ƙaton icce ya ce mishi ya ɗauko, bai ya iya, ya ce ba za iya ba sai dai ko mutum uku. Ya ce a dole zaka ɗauke shi tunda bauta ce yake, tunda esclave ne. To Chinois ma yanda Faransai suke mu shine suke mu a yanzu. To dan me za mu tsaya su yanzu? Shugaban ƙasa me ya ce? A ce ai wannan incin kan da muke so ce incin kai ne wanda zai fara da arzikin ƙasar mu ya amfane mu, ba ya amfani waɗansu tura ba. To ba sai kun ba su goyon baya ba za mu cimma gurin wannan abu. In akwai abu na kuskure sai ku huto, ƙofa a buɗe take, mutum ka zo ka yi nasiha ko ka zo ka yi abin, babu zagi, babu ɓaci. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To yau hal malamai na gani a bisa kan wannan na kabilanci suna magana, ko a bisa kan an yi zaɓen sarauniyar kyau, akwai hanyar da za ku biyo ku yi magana ko na nasiha. Amma wani zaka ga ya tsinuwa ko ya kaza ya kaza, wannan duka babu hikima a ciki. In kai malami ne, in kuma kai dan boko ne, bokon ka bai amfane ka ba. In kuma kai malami ne, me Allah ya ce? Ha, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kuma in kana koyi da manzan Allah, manzan Allah, Allah ya ce wa innaka la ala khuluqil azim. To ina comportement kinmu na musulmi yake? Kai ka je kai boko, ha, un colonisé mental. Ça fait pitié pour nos soi-disant intellectuels. Je suis dans des plateformes, dans des forums wanda aka sani, ina bibiya, ina ganin abubuwa kawai in yi tagumi in ce kai Allah, ina zaka da mu? To Allah ka sauƙi, Allah shirye mu. Kuma muna addu'a Allah ya taimaki waɗannan gwamnatin namu na CNSP da duka waɗannan ƙasashe na AES. Wannan haɗin kan nasu ba a san shi, ba a san shi. To kuma wannan duk abin da muka yi yanzu, in muka ce wannan abin da muke hanyar da muke bi, wallahi Allah za mu yi nadama, za mu yi kuka. Don haka waɗanda suka tafi aikin hajji, ku ci gaba da sa waɗannan ƙasashe na AES addu'a. Wallahi summa tallahi y a des complots en cours.
Akwai maganganu diya na sirrin irin ababe wanda muna guje ma wannan kin, tunda Hausa nake, wanda za su dora TikTok su je su gani, annan English ke mai da shi. Duk wannan Hausa da nake sai sun maida ta English. To dole sai an riƙa rirrihiya wancan wanda aka yi ta magana su a cikin Qur'ani can ɗan kaɗan. Ko ba kun gane ba? Ku gane wa'ancan su Yajuju Majuju, kun gane su. Ai ba yau ba na gaya muku, kuma su ne daman. A dama haka Allah ya ce, kamar su ne wayansu duka hadisin wannan na Yajujin Wajuju aka yi su ne. Za su yi fasadi a ban kasa kuma za su mamaye ko ina. Yanzu ba shi ba ne na baku base américaine wajen kusan 850 à travers le monde. Tau yanzu sun tayi da soft power Burkina. Burkina su yi hankali, AES ku yi hankali, Laraba ku yi hankali da su. Ina ta jan hankali. Na kawo muku Opération Cyclone, ya suka yi ta da su da Laraba suka yi ta. A yanzu tunda sun san muna taka tsantsan da su, suka turo Laraba suka ce ku je, ku je yanzu kenan ku riƙa ba mu information. Wa'ancan mutanen namu na daji ya ne, to ku je ku riƙa ba su da'awa, ku riƙa ba su fatawa. Wa'ancan azzalumai ne shugabannin, voilà voilà, ko kuma ana marginaliser kin les Touareg ou bien les Peul, ku je ku ɗauki makami, saboda sun ɗauke mu dabbobi. In kai Bahullace ne, in kai Buzu ne, in kai Bazabarme ne, in kai Bahaushe ne, in kai Babarbare ne, kai je ka shiga cikin wannan abin, wannan kai ya ɗauke ka dabba ne. Ƙasar ka ce in ta watse, duk wanda ka kashe ɗan ƙasar kashe, kuma ka ce kai musulmi ne, wai kuma a yi hijacking kin sunan Islam, wai jihadist. Vous n'êtes pas des jihadistes, vous êtes des mécréants. Ku za a fara kai jahannama. Duk wanda ya mutu, na rantse da Ubangijin da ya busa mini lumfashi, duk wanda ya mutu a cikin wannan hanya, ba Balarabe bai baka wannan fatawar, kowa baka ita, wuta zaka. Saboda Allah ya faɗi haka, ba ni ba na faɗa, faɗar Allah ce. A bisa kan kisa da aka fara yi a ban ƙasa shine na Ƙabila da Habila. Da Ƙabila ya kashe ɗan uwan shi Habila, saboda me? Saboda hassada ya kashe shi, kamar irin abin da muke a yanzu, muke so mu rusa ƙasar mu saboda hassada da baƙin cikin mu. To ba CNSP ba kuke yaƙa, wallahi kan kuke yaƙa, ba AES kuke yaƙa ba, kan kuke yaƙa. To duk wanda ya je, kai da ka je ba Allah aka cuce ka, aka yi amfani da jahilcinka, aka baka makamai, aka ce ka je ka yaƙi gwamnatinka ko ka yaƙi 'yan ƙasarka, wai sun cuce ka. Ga abin da Allah ya ce: min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha faka'annama ahaya an-nasa jami'a. Duk wanda ya kashe wata rai guda ɗaya tak, bata ji ba, bata sha ba, ba jihadi ba kai, kamar ka kashe duniya ne. Kuma waɗanda suke tahiya a ban ƙasa suna fasadi, suna kashe mutane a banza, to Allah ya ce wannan sakamakon su shine jahannama. Wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu, kuma Allah ya ce ya musu tanadin azaba mai raɗaɗi. Wannan faɗa ce ta Allah, ba ni ba, Alhaji Bubakar Musa Garba. Kamar yadda na gaya muku, ni ba wani malami ba ne, amma ba jahili ba ne. In ne kuskure, wanda suke gingima gingiman malamai sai su ci gyara na, su ce a ba haka ba ne. Allah ka sa mu dace. Les soi-disant intellectuels, ko yin dawo da ku, tunda kun san fashin baki na wani iri ne wa za a ɗauko maka addini. In kai malami ne, haka maka ayoyin Qur'ani da hadisi, ta nan za a bi da kai. In kai dan boko ne, a ɗauko maka duk abin da kake so, irin citation kinka. In su Sartre kai rarra su, Spinoza kai rarra shi, Nietzsche kai rarra shi, in kai ce yan European, to ya faɗi problem, sai a tai da kai da profane kin naka. To Allah ka sa mu dace. Billahi lazi mu shiga cikin taitayin mu. Taw dan haka shugaban ƙasa yau yayi magana, ya nuna mu yanda halhoran shi suke zuwa su kama, su sa 'yan ta'adda su kama, abin da daman suke yi, jekin da suke yi, saboda sun ɗauke mu dabbobi. Sai su kama kuma su ce a ba da rançon, ayi kaza kaza kaza, a ce ai an kidnapping kin 'yan European, dan su nuna ce ma duniya ai akwai insécurité dans le Sahel, pour que su yi ta neman mu yankin. In sun rasa, a ce a nemo ta intervention a zo. In sun gaza, 'yan ta'adda sun ƙi cin nasara. Me na gaya muku? Na ce muku avec la CEDEAO, na ce ils vont échouer. Na ce amma yanzu leur dernière cartouche, na ce c'est les terroristes. Na ce to sai dai mu yi haƙuri. Yanzu en ces derniers temps, on assiste à des attaques vraiment très récurrentes. Muna samun attaque par-ci par-là da l'AES. To insha Allah wannan ma Allah zai maganin su. Mu muna addu'a, kuma mutane na Allah suna addu'a. Insha Allahu rabbi, ku tashi ku kama ma wannan bayan Allah, wannan shugabannin namu, ku kama musu. Ku diba duka achievement da suka yi da Allah a shekara 2. Gandari gandari da ake na ga wa'an sai su riƙa a Burkina, Burkina an yi kaza, Niger ba ai ba. Ba mu san division. Burkina, alhamdulillah, on est content, on est fier de ce qu'ils sont en train de faire, on est fier de ce que les Maliens sont en train de faire. Mais les Niger, les CNSP, Wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi suna aiki. Tsakani da Allah, in dai kai na Allah ne, tun da 'yan demokradiyya suka zo, gandarin nan tun zamanin Kunce, yawancin gandarin duka koma suka yi sai jibji a saman shi, duka na sani. Gandarin wanda lokacin da ruwa fata-fata muna yara a nan Konni gandari, ana ake shibka alkama, kaɗa, ba abin da ba a shibka. Taw. Amma kawai da 'yan demokradiyya suka zo shikenan komai ya ƙare. Komai ya ƙare. Taw, yanzu kawai zarge-zarge ake nema. Ku diba aikin da suke yi, yanzu ga mota an fara montage a nan. Yanzu bindigu ko kartushi a gaba za mu riƙa yi. Yanzu kuna ga kullun shi Salifu Modu ba Allah iya tahe-tahe neman abin da za a samu na abin da na kariya. A waɗansu ƙasashe sun hana a ba mu. Kan ku waɗansu da suke cewa a babu ko kaza kaza, a akwai commande da aka yi har yanzu ba su zo ba, an hana a ba mu. Wani lokaci da shugaban ƙasa zo yayi wannan, Salifu Modi yayi wani intervention ya gai. To ba ku san abin da yake faruwa ba. Wannan sun yi ku tashin hankali da damuwa, na rantsi da Allah. Su sikin su yanda ƙasa za ta zama na lafiya saboda kwamfulokin da aka ɗora musu, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi. Mun mara aljannu fa ba mu ba kwana. Yau ni ba zan kafta ma ba aljani mari kawai in zo bayan matata in kwanta in yi ta shinkori. A'a, na san ba ni ba zama. To kun ga ni ma da nake daga nan abin gani nake ya shahe ni, kai kamar ni, kamar gidanka ne Niger. Ba sa kuskure, suna kuskure. Wani ɗan adam ne bai iya yin kuskure? In suka yi kuskure me Allah ce kai? Kai nasiha kuma ka janyo hankali ka ba su conseil. Strategy nawa ni nake ba da a nan? In an yi katari sun ji suna iya ɗauka. Strategy nawa nake ba su kuma in ce a kiyaye. Laraba na ta jan hankali, Qatar, Saudi Arabia ba aminan mu ba ne. Aminan mu a cikin wannan tahiya, Rasha, Iran. Su kaɗai ne ni a yanzu na yarda da su. Har Turki ma wataran Turki tana da role trouble. In kun ga a Siri me ya faru? Turki tare da Aljulani take. Su suka kama mishi shigo. Da su da Amurka da Isra'ila suka yi kashe mu raba. Akwai mai a can, ko tekin mai za su rarraba Amurkawa. Yanzu Julani da wannan voilà, ili dans le compte de gashi da suna, gashi Erdogan. Taw, voilà. Wanda ne yarda da su, wanda su za su kai ƙarshen su wa'annan, wallahi summa tallahi. Ai na muku hadisi ne eschatology ko? Eschatology kun san ta yi ko? Taw, ilmu akhir zaman. Ilimi na ƙarshen zamani abin da zai faru. Duk manzon Allah ya mu decree cikin wannan fitina da za ta zo. Kun ga in muka ɗauko muku geopolitics abin da ya faru na siyasa tun daga wani waye, kuma sai mu ɗauko muku na addinin. Kuma akwai fashin baƙin na siyasa da ba za ka iya shi ba. Wallahi Allah sai ka koma eschatology kin nan, sai ka shiga ilimi wanda za ka kwankwado daga cikin wahayi. Manzon Allah ya ga mu abin da zai faru, kuma ya ga mu ƙarshen su waɗannan mutane Yajuju Majuju, su wa za su ka ƙarshen su? Insha Allahu shine waɗannan les chrétiens orthodox kuma hallo da musulmi waɗanda suka tsaya bisa kan tafarki na kwaikwayon yanda manzon Allah yake yaƙi, su ne Iran a yanzu, ba Laraba ba. Laraba nan munafukai ne, munafukai ne. Kuma duk wanda zai huto ya soki ra'ayinsu za ku ga yanzu ba ga ɗan gidan gumu ba da suka hana shi je aikin haji, saboda mi? Saboda iya faɗin irin zaluncin su. To malamai da ya shiru suke aya nan bisu magana, wannan za su iya wannan fashin bakin ne game da abin da ya shahi wannan Middle East? Ba za su yi ba, ba za su taɓa bai. Sai irin su Malam Faffa za su muku wannan su gaya muku, tunda mu babu ruwanmu da wani Saudi Arabia ko ta me za ta mu aikin haji mun riga mun yi, ko so ɗaya kai ya wadatas. To alhamdulillah, ba mu neman wani waye waye. To Allah ka sa mu dace. To dan haka ana nan ana mu complot yanzu, wannan soft power ne su waɗannan Larabawa, AES, ku kula da su, ku kula da su. Ba mu ce ba ba za mu yi alaƙa ba da su, amma wallahi mu kula da su sosai, ku sa musu ido. Duka tahiyarsu ku riƙa dibawa, mu'amalar da suke, in ku sa su, su écoute ku sa su. Wata ran za ku ce Malam Faffa ya gaya mu. Na wanda suke bibiya ta a cikin Ahalar Riyadu Salihin na Operation Cyclone, ku je ku diba ta, duk abin da ya faru. Ku ta yi Operation Cyclone, za ku san su waye Laraba nan, za ku san aka yi wancan Bin Laden, za ku san aka yi duka. Na zo muku Operation Condor, na zo muku Operation Timber Sycamore, wanda kabin wannan ta zo ga Tulsi Gabbard ya kai kusan shekara guda da na muku wannan. Duk mun san abin da suke yi a ban ƙasa. Kenan wata sa'a ce mu wannan abin da muke, Allah ya sa ya riƙa isa kunnen magabatan mu su ji abin da muke faɗi, kuma su saurare shi da idon basira. To haka ake ba da nasiha dan mu gudu tare, saboda duk wanda zai kawo maka nasiha ce kare kayanka, to ka san masoyinka ne, masoyi shi zai gaya ma gaskiya. Voilà. To wata ran za a samu da conseiller wanda za su riƙa, shine ake cewa a ce ba mugun sarki sai dai mugun Buhari. Sai ga wasu kamar wancan gwamnatin na ban Allah Bazoum da ya tayi, conseiller sun kai 300. Kowane irin conseiller suke bashi? Ban san wani irin conseiller ba ne suke bashi shugabannin. To voilà. To in ka gani abubuwa, duk wanda zai cuci ƙasar ka dole ka huto ka yi bayani. To Allah ka sa mu dace. To kun ji dai abin da shugaban ƙasa ya faɗi.
China har da su suka tahi, suka je su yi libérer kin 'yan ta'adda, suka ba da 15 mille dollars, suka haɗa kai da 'yan ta'addal da horon shi da wannan duka, voilà. Kenan ko suka ga horon shi ka 'yan ta'adda su riƙa attaquer kin ko pipeline da sauransu. Amma suka izawa su zo kuma yanda suke yaudarar mu, yanda kuɗi ba expatrié ake ba su plus de quadruple du salaire namu na employé kinmu na Soraz, que ça soit les managers, que ça soit les ouvriers, que ça soit les gashi da suna manœuvre et autres là. Yanda Chinois in aka ba su guri su ma za su yi maltraiter mu. Ba kun ji na kawo muku kakin wanda Chinois suka kukkuta ba a Azelik, ha Somina, wanda su récit ne aka bani da yawa, investigation nake yi da ganin nan abin da ya faru duka tun daga Somaïr, Cominak, ina da wanda suke aiki can tare da su kuma suna bani report. Haka Soraz duka, duk ko ina da ka gani a Niger fa ina da mutane wanda ina da report wanda na kirki, zaluncin da ake ma mutane. Kuma bayan Allah diya muna tattausa su, waɗanda suke basu gane ba akwai masu ganewa. Saboda in ka biya irin wani wannan mutanen yan bokon namu, wayannan ƙasashen namu, ha in kana neman waɗanda suke ma komi ba su fahimta ba a duniya sai irin yan bokon ba su da amfani yau. Ban ga ba amfanin su. Kana da ilimi, kana da wai boko, kai basira, wai kai za ka nemi da kai da kanka da kanka a haɗa kai a zo a cuci ƙasarka. Ina amfanin bokon naka? Aka biya maka école primaire, gwamnati ta biya ma kai kaza, kai karatu, ha, sur le compte de l'État. Tu n'es pas à même d'aider cet État-là. Tu n'es pas à même d'apporter ta pierre à l'édifice. Ku ce kuna so ku kamo turawa, da haka za ku kamo turawa? Allah kiyaye, Allah ka samu dace. Taw na ɗauko ta da zahi ko? To dole ne mutanen mu sai ana gaya musu mu shiga cikin taitayin mu. Na rantsi da Allah, wannan complot ne na ƙasashe na duniya autour de l'AES. Suna nan irin wancan abubuwan da suka yi wancan dai da suka yi irin opération kin nan, yanzu suna da opération kinsu da suke en cours a AES. Ina gaya muku, ƙalubale bai kare mu ba. L'heure est très grave. Mu tashi mu kama kanmu. Lokacin da wani abu zai faru, babu ruwansu da bazabar ne kai, bahaushe ne, buzu ne. Wannan Hulani da suka ɗauka suke utilisant su a yanzu za su fara shahewa. Haka suka yi a Iraq, wannan a Iran da suka tahi lokacin suka je suka kama ma Reza Muhammad Reza, wannan Muhammad Pahlavi, Reza Shah. Daga ƙarshe 'yan jasus suka ce mishi ya ce kawai ku kashe su kawai. Suka ce kawai kashe su zami. Jasus ne ke bada labari na nan ƙasar yanda suka yi, ce duka muka kashe su, wanda suka mu amfanin suka tahi, muka sa suka tahi yaƙin na ta'addanci. Ce daga baya kawai muka saka musu bomba, yace duka muka kashe da yawa, mun kashe wajen kusan à peu près wajen 30 mille suka kashe. To kun ga yanda suke Hulani wanda ake utiliser, daga ƙarshe suka kare su za su fara exterminer kin. Kuma sun san Hulani sun yi kowa yawa kabila, kuma kowane gida ka shiga Afirka akwai bahullaci. Kenan duk Afirka ne za mu mutu. Aka sa bahullaci yaƙi, aka sa buzu yaƙi, dukan ku ne ake so a ƙare ku. Ina kwakwalan ku yake? Allah ka samu dace. To wannan magana ta shugaban ƙasa sai dai sati na sama, saboda maganganu da yawa ne shugaban ƙasa wanda in nace zan ɗauki gaba ɗaya ma kun gani, in nace zan yi développer kin shi, c'est autre chose, parce que maganganu ne très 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 important pour ceux-là, les détracteurs qui sont sur la toile en train de critiquer les CNSP jour et nuit. An yi kaza, an yi kaza. Yau kafin ma shugaban ƙasa ya wannan kin, da yawa ina gani irin wani réseaux sociaux kin, a to yau ma mun gani za a ce da yau Faransa ta yi kaza, Najeriya ta yi kaza, wai wannan abun su sun maida shi wani abun wannan ne. Kai kana bisa kan bomba a zamani, wai kai kana gani wai ko yanzu wa'annan su ne garkuwar mu a yanzu. Wannan CNSP kin wallahi a yanzu su ne garkuwar mu. Allah ya sa mu gane, mu kiyaye. Iri ma haggoy fa, wallahi iri ma haggoy. Taw, Irkoy ma te ihanna. Don haka bari in shiga directement bisa kan abin da ke faruwa a duniya. Sai wannan rikici da ya ƙara ɓarke a tsakanin Trump da shi da Putin. Saboda Ukraine sun yi nema su yi assassiner kin Putin par drone. Sun jefa drone d'attaque lokacin da Putin zai tafi Kursk. Suka nemi su yi wannan kin Putin. Allah ya kare shi. To da wannan ta faru, Putin ya kai drone attack wajen 500 drone ya tura ma Ukraine, Kiev. Sosai ya pilonner kinsu. Don haka su ma suka yi retaliate, suka yi riposte, su ma suka turo da drone suka yi attaquer kin Moscow. Yanzu yaƙi ya ƙara ɓarkewa. Shine Trump sai ya hasala. Da Trump ya hasala sai ya huto, sai ya fara cewa Ai Putin, he is crazy. Huh? Putin has gone absolutely crazy, killing innocent people. Wai Putin ya zama mahaukaci, ya zo iya kashe wai da innocent. Kai, innocent ba tare da hannunka ba ke kashe su a nan Gaza. Ka mai ma shaidan Yahu, ana kashe su shekara da shekaru, kai ta tura mishi bomb bomb. Kuma hallo kashe Yemen, kai ta kashe mutane. Yemen da suka gabaci ba sarki sai Allah, da kansa suka ja baya. Trump ya ce ai cessez-le-feu a Yemen. Ai ba daɗi ba ne suka je. Ta aljani da ya taka wuta ya ce mai kinga. To ya dunnoke, ya dunnote, sun ga abin bai yiwuwa. Trump ya gani a sihin ga Yemen abin ne ya il peut pas gagner la guerre ta Yemen, donc sai ce to a wasu yaki ne, cessez-le-feu. Aka bar aka tsagaita wuta. To donc voilà, aka tsagaita wuta. To kai, Yemen ma ka gaza mata. Ai da hali ya kai wannan gashi da suna B2 da B-52 bombardier Yemen. Kuma wannan duka sai ta dalle plan na aje a kai site nucléaire kin Iran, aje a yi attaque kin shi. Iran sun ɗauki matakansu, su kaɗai a duniyar musulunci suke bin salon yaƙin manzon Allah, kuma bi iznillahi ta'ala su za su yi libérer kin duniya. Yau inda a ce ƙasashen musulmi duka sun haɗa kansu, Turki, Iran, Saudi Arabia da waɗannan sauran ƙasashen, kankanan ƙasashen su, wani Qatar, su wani Dubai, wani Abu Dhabi da sauransu, duka dai suna zuwa IS yanzu. Ni dai abin da conseil kin da nake ba shugabannin IS, ba zan taɓa yarda da su waɗannan mutanen. Na ga muku, waɗannan soft power ne na America. Eh, soft power ne na America, saboda sun san musulmi ne sai su tura su garin musulmi. Haka suke yi, kashe mu raba suke. Na gaya muku, su kuma me yake wannan kinsu? Zinariya. Su ba da kuma fatawa irin hadisai da sa su ba da shine in mun samu dama ko ahalin Riyadus Salihin sai mu riƙa warwarewa dan ya kai kunnen ƴan uwanmu da ake sa cikin wannan jihadi. Na kawo muku ayoyi ma na Qur'ani, na kawo muku hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don kenan mu kiyaye. Yanzu yanda suka sa Julani, plan kin da suke America, ita ma horon shi da ita da Algeria da can, suna so Najeriya su raba ta gida biyu. Arewacin Najeriya su kawo shari'a, su ɗauko kamar ɗan ta'adda irin Julani su kawo, su ce to zai zama shugaban ƙasa. In ana wasa sai haka ta faru. Shi Tinubu ana utilizing shi kamar yadda shugaban ƙasa ma ka a cikin interview kin shi da ya tafi yanzu wannan makura ce za a zo a kawo langue française a Najeriya, ana so kuma ta komo horon shi wai ta yi colonize kina. Ina horon shi, ina Najeriya? Najeriya ai ta yi ƙarfin horon shi. Le Nigeria est cinq fois plus riche que la France. Ta rubanya horon shi gida biyar a bisa kan économie ma. Ina Najeriya, ina horon shi? Ha, shi bai ya tambaye Yakubu Gowon wace ce horon shi Tinubu. To Tinubu a nan akwai situation kin shi nan Amurka iya da matsala da su. Na gaya muku haraka ta wannan da NDA suna neman shi nan. Eh, drug, wannan Drug Enforcement Agency, to da yan jasus duka suna neman shi. To amma suka ce a yanzu iya musu amfani. Haka suka hudi nan Amurka fa. Wani hearing mu da abin da ke faruwa muna bibiya a duniya, musamman duniya da ina ake shibka ta ba nan ba. Duk wani shari nan ne hoiki. Suka ce a shi yanzu kamar agent kinsu ne, iya musu aiki. To iya musu aiki, Tinubu agent kinsu ne. Yan Najeriya ba su jin daɗi na huɗu haka, wani ta zagi na su tsine mun. A kai shugaban ƙasar ka kullun iya fitowa iya zargi zargi, ka je ka damu da ƙasar ka mana, waye waye haka. Yan Najeriya ho diya ya ce ku yi haƙuri, gaskiya muke ga muku. Je duk abin da na ga muku, je ku buga. A yanzu akwai internet ai. In Alhaji Bubakar ya ga mu abu, ta ka buga internet. Duk operation da na ga muku, buga internet ku gani. Ai wannan ai déclassifié kinsu ne. In classifié ne ai ban mu samu, ai da tuni ban ma nan an gama da mu. To Allah kiyaye, Allah ba mu kariya. Ku yi ta samu addu'a, waɗanda kuke mu addu'a ta alheri, Allah muku shi da haka nan. Taw dan haka Trump ya hasala sosai, zai hau jirgi, aka je journalist suka same shi, ya Putin iya can iya ta wuta. Sai ya ce a Putin, ya ce Putin has gone absolutely crazy. Ya ce lalle Putin ya haukace. Ha, he is killing innocent people. He is killing innocent people. So how come, Trump, are you killing innocent people in Yemen, huh? In Palestine? Amma shi duk bai gaba wannan. To amma ya samu response daga yaron Putin, wanda shi wannan ya fi Putin zahi ma. Kuma Putin, in yau Putin ya gusa, wannan shine Dmitry Medvedev. Medvedev ai dama ai ya tare da Putin ne suke. Yau Putin ya hau, gobe ya sabka, haka suke. Kuma Rasha ba san haɗa kansu ba, ai sun san abin da zai gyara su ne. Sun ce a Putin ya zo iya musu mulkin mallaka, kuma demokrasi ce ake yi. Wanda suka san strong president wanda zai tsaye da adalci a ƙasa, wanda zai tsaye da komai, haka suka gina ƙasar su. To voilà, Dmitry Medvedev ya maida ma Trump murtani.
Saboda Trump tweet ne, je ku ta yi tweet ku gani abin da haka ya rubuta. Abin da ya rubuta ne nake ga muku, abin da ya faɗi ne. Putin has gone absolutely crazy, killing innocent people. Sai Trump ya ce abin da Putin ya yi, "What Putin doesn't realize is if it weren't for me," wai in ba dan shi ba Trump, "lots of really bad things," ya ce bad things, ya ce would have already happened. Ya ce da mugun abu ya samu.